إله إلا الله وحده لا شريك له، محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، a ci gaba da karatun littafin Kitabul Kaba'ir na Al'imamu Zahabi daga wannan masallaci mai albarka, masallacin tunawa da Sarki Musulmi Bello, unguwar Sarki, Kaduna. Yau ranar 12 kuma daren 13 ga watan Sha'aban, bayan hijiran Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da shekara 1443, wanda ya daidai da 15 ga watan 3, 2022. Kamar yadda aka sani, Sayyida Aisha radiyallahu anha ta ce babu wani wata wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi yawaita azumin nafila irin wannan wata na Sha'aban da muke ciki. Don haka a yawaita alkhairi. Mai azumin Litinin da Alhamis kar ya fasa, wanda ma baya yi ya samu akalla ko da kwanakin nan na tsakiya. Gobe 13 ne ga wata, jibi 14 ga wata, gata 15 ga wata. Wanda baya yin azumin nafila, bai saba yi ba, bai da azumin Litinin da Alhamis ko sauransu, to yana da daman da zai azumi har zuwa ranar 15 ga wata. Daga 15 ga wata, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, idan tasafa Sha'abanu fala tasumu. Idan Sha'aban ya kai rabi, to shikenan kuma sai a tsaya a ci abinci, a yi shirin fuskantar Ramadan. Amma in kana da azumin da kake wanda ka saba, Litinin da Alhamis, to sai kai ta yi ko da ranar Litinin ɗin ko Alhamis ɗin ta faɗa ranar 30 ga wata, yawmu shakki, to ya halatta. Ma'ana an duba wata ranar 29 ga wata ba a gani ba, an wayi gari 30 ga watan Sha'aban, sunan shi yawmu shakki. To in ya faɗo Litinin ne ko Alhamis, kai kuma ka saba azumin Litinin da Alhamis, to ya halatta kai azuminka yawmu shakki ga wanda ya saba, ko kuma alwashi, yadda duk dai mai Ishmawi ya yi wannan bayani cikin littafin Ishmawi. Ga wanda kuma yake dan fama da kasala, to ya ƙoƙari ya samu ya azumin nan guda uku. Gobe Laraba 13 ga wata, jibi Alhamis 14 ga wata, gata Juma'a 15 ga wata. Tunda ka yi Alhamis, to ya halatta ka yi Juma'a. To sai mutum ya samu ya guda ukun nan, ko guda ukun nan ka samu kai gum da bakinka, shi kenan, alhamdulillahi, Allah zai baka ladan kayi azumin watan nan gaba ɗayan shi. Da haka mu yi ƙoƙari a samu mu dinga nuna wa Allah alkhairin da ke tare da mu. Allah yana so ya ga ka nuna mai cewa kana son shi kuma kana son alkhairi, amma kai ɗan adam ne, ajizi ne, sai Allah ya cike gurbin da ka kasa. To mu nuna wa Allah alkhairi game da mu, Allah kuma ya karɓi ayyukanmu. Allah ya nuna mana watan azumin Ramadana lafiya. Za mu tashi a kabira ta nawa? Kabira ta 57, alkabiratu sabi'a wal khamsuna, kabira ta 57, ibaqul abdi. Wannan kabira za ta yi magana akan cikin manya-manyan laifuffuka, ka sanya kuɗinka ka je kasuwa ka siyo bawa, bayan ka siyo bawan nan da kuɗinka, sannan kuma bawan nan ya gudu. To idan ya gudu, duk sallar da ya yi Allah baya karɓa. Wannan a lokacin da kenan da ake cinikin bayi. Na yi wani bayani game da wannan matsala kusan shekaru da suka gabata, domin an samu wani misconception, wani ɗan rashin fahimta game da matsalan bayi. Har na ji wani babban malami cikin malamai sanannu na duniya, ba buƙatar na faɗi suna, har na ji yana faɗin cewa yana cikin kuskuren da wai ne, wai yana cikin kuskuren da musulmi suka yi da suka yadda da yarjejeniyan da aka yi ta duniya ta daina cinikin bayi. Ya ce wannan kuskure ne, alhali ba kuskure ba ne. Cikin misconception ɗin da ake da shi, wanda har waɗansu musulmi suka ɗauka, waɗanda ba musulmi ba kuma su ma suka ɗauka, Sai suka ɗauki cewa addinin Musulunci ya zo da bauta, wanda ba haka ba ne. Ban manta ba da akwai wayansu shekaru wuraren kamar 80s ne, akwai wani malami wanda yake karantar da Muwaɗɗa Maliki a rediyon tarayya. Lokacin yana magana akan babin bayi da cinikin bayi. A lokacin aka samu cikin abokanan zamanmu suna ta goranta mana, suna cewa gashi addininku kullum ka buɗe rediyo maganan da ake cinikin bayi, cinikin bayi, ku a ku kenan bautar da mutane. To wannan al'amari ba haka yake ba. Idan ana magana akan bauta tun kafin zuwan Musulunci, Musulunci ya zo ya tarar da ɗan adam ga ɗabi'ar shi ta ɗan adam yana yaƙan junan shi. Ɗan adam na yaƙan ɗan adam, ɗan wancan garin na yaƙan ɗan wancan garin tun kafin zuwan Musulunci. Tun kafin zuwan Musulunci, addinin Musulunci ya zo ya tarar da ɗan adam yana bautar da ɗan uwan shi, ko ta hanyar yaƙe-yaƙe ne, ko ta hanyar cinikayya, ko ma dai ta wani hanya ne. To da addinin Musulunci ya zo ya tarar da cewa ga ɗabi'a ta ɗan adam ba ka raba ɗan adam da faɗa, to sai Allah ya tsara abun. Sai Allah ya ce kar ka yi tsokala. Kaga an fara kashe maganan faɗa kenan ko? Sai Allah ya ce in ka tashi magana kar ka faɗi maganar banza. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa kulli ibadi ya ƙulu lati hiya ahsan. Domin yawancin magana, kamar yadda mai baiti ke cewa, wa mu'zamun nari min mustasghar sharari, yawancin wutan da ke tashi daga ɗan tartsatsi ne ƙanana ƙanana sai ta zama gobara. Don haka Allah ya ce in za ka yi magana, wa kulli ibadi ya ƙulu lati hiya ahsan inna shaitana yanzagu bainahum inna shaitana kana insani aduwwan mubina. Don haka in ka tashi magana, maganan nan da akwai kalamun qabihun, da akwai kalamun hasanun, da akwai kuma kalamun ahsan. Sai Allah ya ce kar ka yi kalamun qabihun. Kalamun hasan ɗin kana iya yi, amma kuma Allah ya ce ka yi ahsan. Don haka idan za ka ce wa mutum sannu ya ji daɗi, kasancewa in ka ce mai sannu Allah ya maka albarka zai fi jin daɗi, to ka ce sannu Allah ya maka albarka. Wa kulli ibadi ya ƙulu lati hiya ahsan, ba ya ƙulu lati hiya hasan ba. To kaga daga nan ma aka yi maganan shari'a ta toshe ƙofar yaƙi. Allah ya hana zalunci, Allah ya karantar da zaman lafiya. Musulunci ya nuna mana zaman lumana da mutunta ɗan adam. Kuma har ma idan ta kama sai an yi yaƙin, Allah ya ce kada a kashe malaman addini, wanda fada ne a coci ne ko fasto ne, aka ce a bashi ya ibadan shi, ba ruwanku da shi. Kar a kashe mata, kar a kashe ƙananan yara. Abokin gaban ka ma kakka sare shi a fuskan shi, ba ma a duka a fuska. So duk yadda za a yi kar ka musguna wa ma abokin faɗanka, shari'a ta hana. Kenan ɗabi'a ce ta ɗan adam suna yaƙi da junansu. Ɗan adam fa ba zai daina yaƙi ba, sai shari'ar Musulunci ta kawo dalilan da zai sa kar a yi yaƙin. In kuma yaƙin ya tabbata ma, sai shari'a ta kawo abubuwan da zai sanya a mutunta ɗan adam ko ana faɗa da shi. Wannan kenan. Maganan bauta da muke yi a wannan babin na yanzu, Musulunci ba shi ya kawo bauta ba. Musulunci ya tarar da ɗan adam yana bautar da ɗan uwan shi. To sai addinin Musulunci ya kawo duk wani dalili da zai sa a 'yantar da bayi. Idan mutum ya ce wa matar shi, suka yi faɗa da matar, sai ya ce wa matar shi, in na ƙara taɓa ki kamar na taɓa uwata ko ‘yata ko menene maharramata. Sai aka ce cikin kafaran da zai yi, ya yi mene? Ya ‘yanta bawa. Idan mutum ya ce wallahi ba zan zo karatun magariba ba, cikin kafaran da zai yi aka ce ya ‘yanta mene? Ya ‘yanta bawa. Idan mutum ya sha azumi na Ramadana, cikin kafaran da zai yi mene? Ya ‘yanta bawa. Idan mutum ya je ya bige wani da mota da kuskure, cikin kafaran da zai yi mene? Bibi kaɗan daga kayi abu fa a Musulunci sai a ce ka ‘yanta bawa. Kai da abun ma ya tafi ya tafi kawai ma sai aka ce kawai baka yi komai ba ma, falaqta hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba. Nan kuma me kai aka ce fakku raqaba? Ba wannan bonanza ne kawai, ku yanta su kawai. To.
To sannan ai rashin fahimta ne ka ce Musulunci ya zo da bauta. Maganan gaskiya shine ka ce Musulunci ya zo da 'yanta bayi. Dan an ce in kai kaza ka 'yanta, in kai kaza ka kai, in baka yi ba ma ka 'yanta. To me kake so kuma Musulunci ya yi ban da wannan? Saboda haka misconception ne mutum ya ɗauki cewa wai addinin Musulunci ya zo da bautar da mutane. A'a, addinin Musulunci 'yanci ya kawo. Kuma inda a ce Nasara suna da kunya, da ba su yi maganan Musulunci na bautar da mutane ba. Su wane ne suka yi slave trade? To har ma a ce ma wani ya kalli Musulmi akan bauta ya ce Musulmi ya bautar da mutane, ba mu san darajar ɗan adam ba. Akwai wanda ya kai mu sanin darajar ɗan adam? To bari ma ku ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya mari bawan shi, mari, idan ka mari bawanka ba ka da kafara sai dai ka yanta shi. Mari fa, in ka kuskure, Muslim ya rawaici hadisin, in ka kuskure ka mari bawanka ba ka da kafara sai dai ka yanta shi. Ga hadisai nan da dama mun karanta wa'insu a baya, ko in ba ku manta ba, ina ji wata ɗaya da ya wuce mun karanta wa'annan hadisan na cewa ko marin bawanka ka yi, in baka yanta shi ba, ba ka da kafara sai ka yanta shi. To duka wa'annan abubuwan, ka kalli mari fa kawai, kuma bawan nan fa kai ka siyo shi fa, amma in ka mare shi dole ka yanta shi. So wato duk wata hanya da za a bi a samarwa da mutane freedom da yanci, addinin Musulunci ya tanaje shi. Sai dai kawai rashin fahimta shine har zai kai wani malami ya ce an samu ainihin kuskure da aka yarda da yarjejeniyan dai. A'a, ita maganan bautar da mutane mu'amala ce. Yanzu idan muka yadda muka yi mu'amala akan cewa a babin mu'amala an daina kera coins na zinare da na azurfa, mu dawo muna kera coins ne na ƙarfe ko tagulla, ko kuma mu dinga yin bank note instead of mu dinga mu'amala da zinare da azurfa, sai a ce mun yi zunubi saboda zamanin Annabi dinare da azurfa ake amfani da shi, mu kuma yanzu mun daina, mun yi zunubi? Babin mu'amala ne. Idan mu'amala ce muka ce to yanzu mun daina. A zamanin da idan aka je yaƙi, waɗanda suka ci nasara za su kama 'yan ɗaya ɓangaren su bautar da su. To sai aka zauna aka yarjejeniya, jama'a e, in mun ci ku da yaƙi ba za mu bautar da ku ba, in mun kama bursunan yaƙi za a zo a yarjejeniya, ba maganan bauta, za ku biya abin da za ku biya, ko kuma a yarjejeniyan tsagaita wuta mu dawo muku da su. Kuma in kun kama sojojinmu za a zo a yarjejeniya. Sannan kuma da akwai abin da ake kira da suna haƙoƙi na fursunan yaƙi a international law, da akwai rights na fursunan yaƙi. Fursunan yaƙi shi ya sa lokacin da Amerika ta buɗe Guantanamo, sai ta ce waɗannan mutane ba prisoners na yaƙi ba ne. Sai ta ce waɗannan mutane da ta aje a Guantanamo, na farko detainees ne, ba prisoner yaƙi ba ne. Na biyu kuma suka ce a ƙasar da suka aje su ba a ƙasar Amerika ba ne, sun tsallaka boda, wata ƙasa suka aje su, domin dokar Amerika ta hana azabtar da su. Da haka kenan an samu wata yarjejeniya a duniya cewa ko yaƙi aka yi aka kama Musulmi ba za a bautar da shi ba. To vice versa, mu ma mun yadda in mun kama ku ba za mu bautar da ku ba. To a kenan yarjejeniya ne. Akan wannan yarjejeniya ne aka ce to ba bayi, ba za ku bautar da mu ba, ba za mu bautar da ku ba, mu'amala ce, sai aka ce an daina. Wa'annan shine abubuwan da ya kamata a fahimta, wanda ya sanya bayan yaƙin duniya na biyu aka samu wa'annan yarjejeniya ga baki ɗaya, aka daina wannan bauta, rayuwa ta dawo a yadda take a yanzu, wanda kuma rahama ce ta Allah a gare mu. Yanzu don Allah ku kaddara inda ana bauta in yadda ake yi a da, ka kusan da an samu matsala. Yadda yanzu mutane ba imani ba amana, wani kawai zai shiga mota ya je Sakkwato ya sato wani yaro ya kai shi kasuwan Mande, ya liƙa ne tag, ya sayar, ya soke kuɗin, ya ce bawan shi ne. A yanzu zamanin nan da muke ciki. Sannan kuma yadda ake yi a zamanin daɗin ake cinikin bayi maza da mata, yanzu haka da za a dinga sato 'yan mata ana zuwa ana sai da su, ana zinace-zinace da alfasha Ƙarshenta wato annoban da za ta sauka a cikin al'umma Allah kaɗai ya sani. Saboda haka ma yin dakatar da wannan mu'amalan mu maslaha ne ga tarbiyyarmu. Yanzu inda a ce kana da kuɗin da za ka je wata ƙasa wacce ba ma addinin mu guda ba, ba al'adar mu guda ba, ka je ka siyo baiwa da bawa ka kawo gidanka, a zo a ɓata ma tarbiyyan gida a haka, yaushe aka ya aka karke a hakan ma? To mu abin sai ya zama rahama ga al'ummanmu. A haka ya aka karke, ɗan ƙaninka ko ɗan wanka ko ɗan makwabta zai ɓata ma tarbiyyan 'ya'ya. Yaya idan za ka je ka siyo wani ne a kasuwan Mande, baka san inda ya fito ba? To mu sai ya zama mana rahama, gwamma hakan. Wannan shimfiɗa ne akan wannan matsala, saboda akwai misconception ɗin nan guda biyu. Wasu suna tsammanin bauta ɗin nan wani ɓangare ne na shari'ar Musulunci, dole sai an yi bauta. Ba haka ba ne. Wasu suna ɗaukan cewa addinin Musulunci ne ya kawo bauta. Ba haka ba ne. Ina fata an fahimci wannan. In akwai wani abin da ba a fahimta ba, in na rufe karatu kafin mu yi addu'a, a ainihin yi tambaya don mu ƙara warware a wa'insu abin da rashin fahimta a kai, insha Allah. To sai aka yi magana a lokacin da ake bautan bayin, a lokacin idan bawa ya guje wa mai gidan shi, to ya aikata kaba'ira. Shine ya ce rawa Muslimun fi sahihihi, al-Imam Muslim ya ruwaita a cikin ingantaccen littafin shi, anna Rasulallah, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce, idza abaqa al-abdu, idan bawa ya gudu, lam tuqbal lahu salatun, duk sallan da yayi ba a karɓa. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wani hadisin wanda shi ma Muslim ne ya ruwaice shi, ya ce ayyuma abdin abaq, duk bawan da ya gudu, faqad bari'at minhu dhimma, to bai da alkawari tsakanin shi da Allah. Wa ibn Khuzaima fi sahihihi min hadisi Jabir radiyallahu anhu annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam thalathatun, akwai waɗansu mutane uku waɗanda la yaqbalu Allahu lahum salatun, duk sallan da suka yi waɗannan mutane uku Allah baya karɓa. Su taya su yi asuba, Allah bai karɓa ba. Su yi azahar, Allah bai karɓa ba. Su yi la'asar, Allah bai karɓa ba. Su yi magariba, Allah bai karɓa ba. Su yi isha'i, Allah bai karɓa ba. Wala yas'adu lahum ila sama'i hasana, kuma duk wani kyakkyawan aikin da suka yi, sun yi sadaka, ba zai yi sama ba. Sun gaida iyayensu, ba lada. Duk abin da suka yi babu lada. Na farko, al'abdul abiku, bawan da ya guje wa mai gidan shi, hatta yarja ila maulahu, sai ya dawo wurin mai gidan shi. Na biyu, wal mar'atu sakhitu alaiha zawjuha, da matan da mijinta ya fishi da ita, hatta yarda, har sai mijin ya dawo ya yarda da ita. Na uku, wasakran, da mutumin da ya sha ya yi marisa, hatta yashu, har sai ya farfado. Ko ba shi ba ne ma'anan sakaran, ya yi marisa? Ko ba Hausa haka take ba ne? Na ji na yi Hausa wasu kasan gara ka fassara Hausan yadda zai abin nan ko ya bugu. Wa an Fadalat bin Ubaid marfu'an, a hadisin Fadala al-Imam al-Bukhari ya rawaita a cikin al-Adab al-Mufrad, salafatun la tas'al anhum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mutane uku, subhanallah, wannan hadisin yana ban tsoro sosai. Annabi ya ce mutane uku kar ma ka tambaya ina matsayinsu, sun riga sun siya tikitin shiga jahannama, sun riga sun hau jirgin, can ne final destination ɗinsu. Annabi ya ce kar ka tambaye ni su 'yan ina ne, suna da pass na shiga wuta. Nabi ya ce kar ka tambaya, su uku ne. Ya ce rajulun, na farko, a lokacin da yake da akwai khalifanci, akwai shugabanci na musulunci, musulunci ya samu khalifanci har hawa uku, a har hawa huɗu. Hawa na farko shine alkhilafatun rashida, khalifanci da aka yi na alkhulafa.
Daga shekara ta 11 bayan hijira, watan Rabi'ul Awwal, zuwa watan Rabi'ul Awwal na shekara ta 41 bayan hijira, lokacin da Sayyidina Hassan ya sauka ya bar wa Sayyidina Muawiya. Sannan wannan shine karo kashi na farko. Na ce kashi huɗu ne ko? Kashi na farko nan an samu khilafa. Kashi na biyu, daga shekara ta 41 bayan hijira zuwa shekara ta 132 bayan hijira, shine khalifancin Banu Umayya. Kashi na biyu kenan. Kashi na uku, daga shekara ta 132 bayan hijira zuwa shekara ta 232 bayan hijira, shine khalifancin daular Abbasiyya ta farko. Kashi na huɗu, daga shekara ta 232 bayan hijira zuwa shekara ta 656 bayan hijira. To wannan kuma shine daula Abbasiyya kashi na biyu, shekara ta 656 bayan hijira. Wannan shine daula ta Abbasiyya a Taur Sani. To daga wannan shekara ne lokacin da Holako ya zo daga Mongolia ya ci nasara a kan khalifan daular musulunci a birnin Bagadaza, aka kashe khalifa a tarihin musulunci. Tun daga shekara ta 11 da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wafati, ba a taɓa kwana ba musulmi ba su da khalifa kuma ba su da plan ɗin haɗa khalifa, sai shekara ta 656 bayan hijira, bayan an kashe khalifa na ƙarshe na daular Abbasiyya. A lokacin musulmai suka kwana ba su da khalifa kuma ba su da niyan naɗa khalifa. To wa'annan su ne dauloli ko kuma tau'a ko atuwar guda huɗu da aka samu na khalifanci a tarihin musulunci. Abin da ya zo bayan haka, wannan an ta samun dauloli na Mamalik, an ta samun dauloli na Atrak, an ta samun dauloli na Salajika, an ta samun dauloli daban-daban. Wanda ya karanta tarihin musulunci zai ga daulolin da aka samu. To amma a wancan lokaci an yi lokaci wanda yake da akwai khalifa. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na farko wanda ya kar ka tambaya ma ina ya tafi, ya wuce wuta, shine lokacin da yake da akwai khalifa, mutumin da ya tawaye ga khalifan musulunci, to wannan dan wuta ne direct. Kar ka ɗauki wannan hadisin ka fassara shi akan jam'iyyoyin siyasa na zamani. A'a, dan Allah ka bar mu zauna lafiya dan Allah. Eh, dukkansu kowace jam'iyya akwai musulmi ciki, akwai kirista. Kar ku dinga haɗa mutane faɗa. Eh, kawai mu roki Allah ya ba mu shugabanni na ƙwarai, kawai mu ci gaba da bin su da kyawawan addu'o'i. Allah ya taimake su. Eh, Allah ya taimake su. Kar a raba kan jama'a, a tsaya nan kawai. Duk wanda ya ci Allah ya taimake shi, a samu gyara a ƙasa. Duk abin da kowa ke buƙata kenan. Kar ka zo ka ce idan wannan ya ci, duk wanda ya ce bai jam'iyyar shi, to shi ma ya fita ya yi bara'a, shi ma ya zama dan wuta ne. Duk wanda ya ce bai jam'iyyar wani, shi ma ya zama dan wuta. A'a, babu wannan. Wannan harkar mu ne ta zamani, ka bar mu, Allah ya shirye mu. Don haka na farko kenan, rajulun faraqal jama'a, mutumin da ya zama dan tawaye, ya rabu da jama'a, wa asa imamahu, ya saba wa imam, wa mata asiyan, ya mutu yana mai saba wa imam. To lokacin ana da imam na musulunci kenan, amma ba wanda ya mutu yana dan adawa da ruling party ka ce wannan hadisin duk dan adawa ga ruling party ya zama dan wuta ba. A'a, dan Allah ka bar mutane su zauna lafiya dan Allah. Sai na biyu, wa abdun abiqun, da bawan da ya gudu, shi ma ya yanka wa kan tikitin zuwa jahannama. Annabi ce kar ka tambaye fa ina ya tafi, wuta kawai. Na uku, wa mar'atun ghaba anha zawjuha, da matar da mijinta ya tafiya, wa qarkafa ma'una, ya tafi ya bar mata abinci da zai tafi, ya dan sai garin masara da dan garin rogo da yar shinkafa da man gyada da gishiri. Bawan Allah ya ajiye. Bayan ya ajiye, fatabarrajat ba'adahu, yana yin tafiya ita ma sai ta fito. To wannan mata da mijinta ya ajiye mata garin masara da garin kwaki da shinkafa da man gyada da gishiri, Da Allah ba da akwai wanda suke rayuwa a haka ba? Sun mutu ne? Akwai wanda suke rayuwa ma ƙasa da haka ko babu? Ita sai ta fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka tambaye ni ina ta tafi, tana da fas ɗin jahannama, ka ƙyale ta kawai. Da akwai matsala ko? To Allah ya sauke. Ai azhar mahasinaha, ta fito ta bayyana kyawanta a waje ana ganinta, kama ya fa'alu ahlul jahiliya, kaman yadda 'yan jahiliya suke, ta zama 'yar jahiliya. Wahum ma baina Isa wa Muhammad, 'yan jahiliya su ne mutanen da suka yi rayuwa tsakanin Annabi Isa alaihi salatu wassalam da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, salawatullahi alaihi wa salamuhu. Kaza zakarahu alwahidi rahimahullah. Hakan nan al-imam alwahidi ya fassara wannan hadisi, wanda hadisin ya zo a cikin littafin al-adab al-mufrad na al-imam al-Bukhari. Al-imam Abu Ya'la ya rawaici wannan hadisi a cikin littafin shi al-Musnad. Al-imam Tabarani ya rawaici wannan hadisi a cikin littafin shi al-Musnad. Al-imam al-Hakim ya rawaici wannan hadisi a cikin littafin shi al-Mustadrak. Al-imam al-Baihaqi ya rawaici wannan hadisi a cikin littafin shi wato Shu'abul Iman. Dan al-Imam al-Baihaqi na da Shu'abul Iman, yana da kuma a littafin shi As-Sunanul Kubra da al-Imam al-Baihaqi. To wannan hadisin ya zo ne a cikin Shu'abul Iman. A kaza zakar al-Wahidi rahimahullah. Kuma ina gani da wannan bayanai da muka yi, ina roƙon a gafarce ni mu tsaya a nan, mun samu waƙafi, saboda kabirar da ke gaba tana da ɗan yawa, kuma akwai buƙatan a yi dogon sharhi a kai, saboda ta shafi tauhidi da shirka. Yana buƙatar mu mai da hankali akan tauhidi kuma a bar shirka. Saboda haka insha Allah ta'ala za mu rufe karatunmu na wannan zango da daidai wannan babi da muka tsaya insha Allah, sai kuma Allah ya kai mu bayan watan azumi mu dawo karatunmu na Kitabul Kaba'ir, kamar yadda Chief Imam, Imam Dr. Muhammad Suleiman ya riga ya sanar a wannan sati. Duk muna karatu ne muna rurrufewa. Ni ne tsammani ma ranar Lahadi da ya karatu duk ya rufe mu kawai shi kenan. To sai da na zo ya ce a dai zo a yi karatun, dan dama ba zan zo yau ba, da ya ce a zo a rufe. To alhamdulillahi rabbil alamin. Malam, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan alkhairi da ka dora mu a kai. Allah kuma ya sanya wannan abu da ka dora mu a kai cikin mizani hasanatik. Allah ya kai ladan gare ka da iyayenka, ya albarkaci zuriyarka da sauran 'yan kwamitin wannan masallaci waɗanda ba dare ba rana suke tsaye akan wannan masallaci, ana ganin ci gaban da ake samu, ko makiyi ya zo zai ga abin da ake yi sai godiyan Allah. Da sauran malamanmu masu rai da marasa rai da iyayenmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Kafin mu karkare gaba ɗayan, akwai tambaya ɗaya ko biyu sai mu amsa. Na'am, to bari mu faro daga nan. Na'am, wa alaikum assalam.
Kamar kwanaki da aka yi magana akan mai gida da yaron shi wanda yake aiki a ƙarƙashin shi.
Na'am. Na'am.
Ina hukuncin shi idan ya bijire mai ya bar wajen shi?
Na'am, tambaya yayi. Wannan babu ya magana akan bawa idan ya gujewa wanda ya siyo shi. Sai ya ce to ina to hukuncin shi kuma mai gida wanda yake yana da yaro da yake bashi albashi duk wata, shi ma yaron sai ya gudu, shi ma yaya yake game da wannan? Irin wannan tambaya tana da kyau saboda babu bayi, amma wannan abu yana da ɗan kamanceceniya. Illa iyaka shi yaron gida ba siyan shi aka yi ba, amma da akwai commitment. Shi wannan commitment ɗin ai alkawari ne. Mun yi alkawari da kai cewa za ka yi min aiki duk ƙarshen wata na biya ka ladanka. Kwatsam da safe kawai sai na neme ka na rasa. Za ka kai 'ya'yana makaranta, kawai sai aka zo da safe shiru har ƙarfe 8 baka zo ba. Aka dinga neman wayarka a kashe. Can da rana aka same ka, lafiya dai ko? Ka ce ai na samu aiki a wani gida, na daina zuwa gidanka. Wato damages ɗin da ya haifar a gare ka abu ne shi yasa kake gani kar ka ji haushin hukuma. Za a ga idan za a ɗauke ka aiki, za a ce idan za ka bar aikin nan sai ka ba da notice na wata 1 ko 2 ko 3, ga ya dai danganta ga ma'aikata. Kuma za ka ji an ce idan kana so ka tafi ne kai tsaye, To sai ka aje albashin wata 1 ko wata 2 ko wata 3, ya danganta da ma'aikatar da kake aiki. Saboda wato inconvenience da zaka kawo ma wannan ma'aikatan, albashinka na wata 3 da ka aje ba zai biya ba. Domin kai yanzu zamanka a wannan ma'aikata da kai shekara 3, shekara 5, shekara 10, ka zamo familiar with the system. To a ranar da ka dare ɗaya ka ce ka daina aikin, kafin a samu wanda za a yi training ɗin shi yadda ka gogu na shekara 3 nan, ka san asaran da kai wa ma'aikatan nan? To shi yasa aka ce in za ka bar aikin sai ka sanar. Idan ka sanar, kaga sun san za ka bari, to shi kenan sai a gani yaya za a yi a samu wanda zai substituting ɗinka a wannan ofis ɗin domin a samu dai mafita. Amma fa hakikanin gaskiya da akwai asara da wanda ya saba riƙe wuri, ka ɗauko wani ka bashi wurin ya riƙe, kafin ya miƙe an ɗan yi asaran da za a yi. So saboda haka hakikanin gaskiya saba alkawari ne, cin amana ne. Mai gida ya ɗauke ka aiki, kawai da safe sai ya neme ka ya rasa, can da yamma a same ka a waya kawai ka ce ai na bar gidanka na samu wani wurin. Wannan rashin amana ne. Allah ya ba mu ikon kiyayewa da gyarawa. Akwai tambaya ta biyu? Na'am.
Na ji kace kamar mutum ya yi azumi ko 13 ko 14 ko 15 ko gaba ɗaya da zai sa.
Na'am.
Wanda kuma yake Alhamis da Monday shi ma yana da irin wannan ladan da za a
A ai shi wanda yake Alhamis da Monday, ai kaga shi nashi ai ya fi lada. Eh, wanda yake azumin Litinin da Alhamis, ai ladan shi ya fi wanda yake yin so uku kawai a wata. Eh, ƙwarai kuwa. Na'am.
Kamar yadda kai bayani wannan a cikin hadisin nan da ya zo.
Na'am.
Wani abu ne ya faru, sai ne abin sai zo min na haɗa shi da abin da ka faɗa yanzu.
Na'am.
Macen da ta guje wa mijinta, Allah ba zai karɓe ta ba sai ta dawo mijinta ya yarda da ita ko?
Na'am. Na'am.
To ko misali wani case ne ya samu malam, shi tana fushi da shi, ba ta mai magana.
Na'am.
Sai tana kawo mai abinci, sai daina cin abincin ta saboda ba ta magana da shi, shi kuma sai ta dawo ta fara magana kafin ci abincin ta.
Eh.
To ya hadisin za mu iya sa shi a cikin wannan nau'in?
Wai za a sa shi ma mijin akan shi ma yana cikin fushin Allah ko me kake nufi?
Ita ɗin da tana fushi saboda shi ya ƙi ci, tana fushi da shi.
Eh, ok, ya ce ba zai ci abincinta ba sai ta daina fushi da shi.
Ƙwarai kuwa.
A to ai dama hadisin haka yayi magana akan cewa in tana fushi da mijinta har sai mijin nata ya yarda da ita. Eh, haka ne, haka ne. Don haka sai ta yi ƙoƙari ta dawo su sasanta su gyara. Yawanci kai hankali nesa ne. Idan aka kai hankali ne sai ka ga duniyan nawa take har da za a yi fushi da juna a kai. Duniyan nawa take, a nawa duniya take har da za ka yi fushi da ɗan uwanka akan duniya? A nawa duniyar take har da mata za ta yi fushi da mijinta ko miji ya fushi da matar shi? Duniyan nawa take? Ai wato muna ɗaukan duniyan nan da yawa, ba ta kai haka ba. Na'am malam.
Kan dai wannan ita wannan da karatun da ya shiga bata ta raina abincin da yake kawo, amma kuma ta zauna a gidan amma ba ta fita ba.
Na'am.
Amma kuma ko da unguwa ta je ko kuma wani ya zo, kullum ba tana tozartar da me take samu ba kaɗan ne, menene tozartarwa ne haka, to amma kuma ba za ta fita daga gidan ba.
Na'am. Na'am.
To amma akwai wanda nau'in cikin shi kuma bai jin daɗi. Ta shiga cikin wannan babi?
Na'am. A'a, ita da akwai hadisin ta daban. Hadisin ta daban shine ranar Idi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wa maza huɗuba. Da ya gama musu huɗuba, kamar yadda ya zo a Bukhari da Muslim da sauran littafan hadisi da dama, sai ya ce wa Bilal, tunda lokacin ai ba lasifika, so idan aka yi huɗuban Idi ɓangaren maza, mata ba za su ji ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Bilal, zo mu je wurin mata su ma a yi musu nasu wa'azin. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je, shine ya musu wa'azi, ya musu wa'azi. A cikin wa'azin ya ce tasaddaqna fa inni ra'aytu kunna akthara ahlin nar. Wata mata ce ya Rasulallah, ma baluna akthara ahlin nar? Qala li'anna kunna takfurna. Annabi ya ce saboda ku kuna kafircewa, takfurna la'ana wa takfurna, saboda ku kun cika zagi. Mace ba wai zagi kawai na uwa uba ba, a'a, kalmomi marasa daɗi suna da dictionary ɗin shi yayi haka. Sannan kuma Malam Abdullahi, ko ya fi haka kace? Kace ya fi haka ma?
To babu ruwa na, Malam Abdullahi ne ya faɗa. Babu ruwa na, Malam Abdullahi ya faɗa. Sannan Annabi ya ce wa takfurna, kuma suna kafircewa. A'a, suka ce ya Rasulullah, nakfuru billahi, mun kafircewa Allah ne, ridda muka yi? Annabi ya ce a'a, takfurna al'ashira, kuna kafircewa mu'amala ne da miji, duk abin da ya yi. Hadda a ce miji zai kyautata wa miji wa matashi tsawon zamani, rana ɗaya idan ya kuskure mata sai ta ce ni tun da nake da kai ban taɓa ganin alherinka ba. Ba haka ba ne? Ta ce banda ma ƙaddara, ya aka yi na aure ka? To ai dama kai ko miji in ta ce banda kaddara ya aka yi na aure ka, sai ka ce wallahi gaskiyanki. To ai dama ba dan ma da kaddara ba, ai da duniyan ma ba a yi ta ba. Kin ga magana da yake faɗa, banda kaddara ya aka yi ka aure ni, wallahi gaskiya ne. Ai dama kaddara ne, da ba kaddara da ma ba a haife ni ba. Ai komai kaddara ne. Da haka ni wannan maganar naki ma, ashe dama kina da tauhidi. Allahu akbar. A'a, ba ruwana ba, malam kaji abin da yake mana. A'a, ai haka ake yi ai. Eh, ai aka ai abin nan sai ka gyara maganan. Eh, ta ce kai ɗin banza, banda kaddara ya ma za a yi na aure ka, sai ka ce Allahu akbar, wance ashe kina da tauhidi haka? Wallahi kin ga maganan nan da kika faɗa ai aya ce ma. Ai Allah ne ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Ya ce wallahi ban san ilimin ki ya kai haka ba, Allah miki albarka. Lokacin inda za a ga yadda shedan yake hararanka, saboda shi shedan so yake kawai in ta faɗa kai ma ka faɗa, sai shedan ya ga ka faɗi ba dai, ita kuma ta faɗi dai, sai shedan ya ta hararanka. Inda za a nuna maka malam da ka san cewa lalle ka ci jarabawa. So duka irin wannan abu ne wanda dama annabi ya faɗa. To illa iyaka dai maza su kasance suna da hankali, namiji ya zamo mai hankali, kar namiji ya zamo sakarai. Ai ƙoƙari a gyara, saboda yanzu babu abin da muke buƙata irin mu ƙara inganta gidajenmu, mu inganta gidajenmu, mu ji tsoron Allah, kar mu watsa gidajenmu, ba daidai ba ne. Allah ya taimake mu. Mun gama tambayoyi ko akwai anan? Na'am.
Wannan matar ta ƙarshe da manzo Allah ya magana da ya yi magana a kanta maganar tafiya wuta, wanda in mijinta ya bar mata abu kamar ta raina.
Na'am.
To ni abin da ban fahimta a nan ba, tana fita don ta nemo ne ta wani hanya na banza, ko kuma a'a tana fita wani
Na'am. Ko ma wani irin fita ne, tunda dai ya bar mata ɗan abincin da za ta iya ci ta rayu, to kowane irin fita ta yi ba da izinin shi ba, shine annabi ya ce ko ma wani irin fita ne, kowane irin fita ne, ka haɗa shi gaba ɗaya, in dai ba wuta ne ta kama gidan ba ta ga za ta mutu a cikin gidan ta fita, ko kuma rashin lafiya ne in bata je ta ceci kanta ba, to in dai ba irin wannan fitan na ceton rai ba, in ta fita kowane irin fita ne yi mai kuɗin goro, da akwai mushkila. Allah ya sauke. Na'am, tambayar ƙarshe kenan ko? Na'am. Ma'ak.
An karanta hadisi na idan mace ta saba wa mijinta za ta shiga wuta da To shi namijin babu abin da zai yi wa matar shi na sabawa ya shiga wuta da
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Wannan tambaya tana da kyau malam. Eh, bari maimaita tambayan saboda waɗanda suke bibiyan mu ta abin nan ta social media ko ta Facebook su ma su ji tambayan. Mai tambaya ne ya tambaya, ya ce kamar yadda shari'a ta bayani akan idan mace ta saba wa mijinta za ta shiga wuta, to shi ma miji da akwai abin da shari'a ta magana a kan shi cewa in yi mata zai shiga wuta? Ai kaga tun farko Allah ya faɗa ƙur'ani ya ce walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'rufi. Kaga Allah ya raba gardama, wato babu wanda ya kai Allah adalci. Allahu akbar. Allah ya ce walahunna mislul ladhi alaihinna bil ma'rufi. Allah ya ce yadda Allah ya wajabta wa mata su kyautata wa mazansu, to su ma maza Allah ya wajabta musu su kyautata wa matansu. Kaga lafiya lau kenan. Ashe idan miji ya zalunci matar shi, shi ma zai gamu da uquba a wurin Allah. Wannan shine adalci na Alƙur'ani da adalci na musulunci.
Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon kiyayewa kuma da ainihin riƙe amana da aka ɗauko wurin iyaye. Na'am, mun gama tambayoyinmu. Insha Allahu nan za mu takaita karatunmu. Ba mu sani ba ko da akwai bayani da malam zai abin nan, dan malam shi zai rufe mana gaba ɗaya. Ni a malam, kai za ka rufe karatun nan. Malam, kai za ka ni kan ma dai ka ce kofin ka ne, ba kofin ka ba ne. Kada malam ya ce kofin shi ne, ba wannan kofin ba nashi ba ne. Malam, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma bad. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Yau mun karanta babi na ƙarshe a wannan zangon karatu, shine babin da ya bayani akan gujewa bawa ya gujewa mai gidansa. Duk da yanzu malam ya bayani akan babu bayi, kuma haka ne. Bana manta duk lokacin da shi Dr. Ahmad ya zo yana karatu, in aka sami irin wannan gaba yakan ta yi magana cewa musulunci ya zo da 'yanta bayi, kuma shi ya zo ya gyara yadda ya samu abun ne da barnan da ake ciki. Amma har yanzu waɗansu suna nan suna ikirarin cewa akwai bayi, kuma alkawari ne. In an riga an yi alkawari an yi, ba sai an yi da kai ba. Kaman kwamiti ne aka yi na mitin za a yi, sai ya zama na cewa kai baka zo wajen mitin din ba, sai aka yanke aka zartar da hukunci. Wannan hukuncin da aka zartar, ko ka yadda ko baka yadda ba, da kai aka yanke, kuma dole ya hau kanka. Saboda haka iyaye da kakanni sun zauna da turawa, an yi alkawari. Duk da cewa bautan irin wancan bautan ita ce aka soke, amma bauta har yanzu muna cikin bauta ai. Har yanzu a cikin bauta muke, ba mu fita ba. Amma waccan ta zahiri da aka sani babu ita, tunda bauta ne. Ko wannan maganan da aka sa mana ƙasar mu sai mun yi magana da turanci, ai bauta ne, ko ba ka ba ne? Bauta ce. Saboda haka tsarin bankunan mu bauta ne, tsari na ilimin mu bauta ne. Ba mu muka tsara wa kanmu ga yadda muke so mu yi ba, su suka tsara. Kudaden mu, shugabannin mu in sun tashi, ko sun ko sun so, za su kwashe kuɗaɗen mu su kai musu. Duk wannan nau'i ne na bauta. To amma tunda an yi wancan an soke, ko musulunci ya zo, kamar yadda aure ne, a ce ai rashin kunya ne ma a ce musulmai suna auren mata huɗu, musamman ɗan Najeriya. A gaya mun ƙabilar da yake auren mace ɗaya a Najeriya, babu shi. Dukkan ƙabilun Najeriya ba wanda yake auren mace ɗaya. Mata 100, 200, 300 haka suke aure, gwargwadon iya gonakinka, gwargwadon iya matan da za ka aura don su je su maka gona. To da musulunci ya zo sai ya ce to wannan ai akwai zalunci. Shi Allah ya halitta, sai ya ce to tunda yake shi ya halitta, ya san irin ƙarfinka, ya san sha'awarka, ya san me kake da buƙata. Duk nau'in matar da kake buƙata sai ya dunkule ya baka su a mata huɗu. In kana son mai tsayi doguwa ɗaya, kana da ita. Kana da gajeruwa yadda kurkushiya, tana nan. In kana neman faratas, ta nan. In kana neman baka, ga ta nan. Kowace irin nau'i a cikin guda huɗu nan zaka iya samu, kuma zaka iya rayuwa da su. Saboda haka yi musulunci ya ce to ka yi. Ai musulunci bai zo ya samu mutane suna auren mata ɗaya ɗaya ya ce ku auri mata huɗu ba. Ya same su ne suna auren mata da yawa, sai ya ce to ku zabge su ku bar ƙwaya huɗu kawai. To haka ya mana akan bayi. Haka nan kuma mun kuka lura, malam da ya magana in ya kawo hadisi sai ya ce wane ya rawaito shi, wane ya rawaito shi, wane ya rawaito shi. Wannan a fagen ilimi haka ya kamata duk a faɗa wa mutane masu neman ilimi, ga inda za ku ga hadisin, ga inda za ku ga hadisin. Kuma duk inda ka je, malaman da suka shiga suka tambatse suka sha suka yi ilimi, za ka ga irin sharhin da suka wa hadisin. Amma wajen fatawa ba bukatan ka kai haka. Wajen fatawa kar ka zo ka kawo hadisi ɗaya kai ta cewa wane ya rawaito. Shi wanda ya maka fatawa bai bukatan wannan. Kawai ka ce mishi Allah ya ce kaza, annabi ya ce kaza, an wuce. Wani wurin ma kaka kawo maganan Allah ya ce. Me hukunci kaza? Hukuncin shi haram ne, ka wuce shi kenan. Me hukuncin kaza? Hukuncin halal ne, ya wuce kenan. Saboda haka yana da muhimmanci zuwa ilimi irin wannan mutum ya dinga bambance tsakanin wato matsayin shi na ɗalibin ilimi da kuma matsayin shi na Wanda yake ba da fatawa ko kuma yake karantaswa. Azumi ya kusa, karkare wanda za mu yi bi iznillahi ta'ala rana ita yau da ranar Monday, kamar yadda muka saba duk ƙarshen shekara za mu yi lacca na maraba lale da zuwan azumi. Za a yi wa maza, za a yi wa mata. Saboda haka yana da matuƙar mahimmanci. Ni in na ga azumi ya kusa har Allah Allah nake yi, domin ina ganin kar ya zo mutum yana ganin aljanna gata gata ta zo ta kauce mishi. Shine idan mutum bai shiga azumi an yi da shi ba, duk wannan garaɓasan ba zai samu ba. Da haka kai ta roƙon Allah, Allah ya kai mu watan azumin Ramadan, Allah ya kai mu watan azumin Ramadan. Sannan idan ka je watan azumin Ramadan din, me ka shirya wa kanka? Kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Wato kullum mutum yayi wa kanshi plan. Idan kana da plan, duk abin da kake iya yi za ka yi, duk abin da kake so ka yi za ka yi. Amma in ba plan, ko me ka tsara shi zai wargaje. Saboda haka ka shirya da watan azumi. Qur'ani za ka karanta, izu nawa za ka dinga karanta kullum, a yaushe za ka dinga karanta? Kai ka san lokutanka, ka san lokutan da kake da su. Da asuba ne, izu nawa za ka yi da asuba? Za ka iya zuwa kafin sallah azhar, kafin sallah azhar da minti 10. In an idar da sallah azhar, za ka iya zama a masallaci na minti 10 kafin la'asar. Magarba da isha kan wajen iban girki ne tsakanin magarba da isha. So saboda haka, amma bayan sallar tarawihi minti nawa za ka yi? To wannan yana da matuƙar muhimmanci mu san irin wannan, don ya zama ka tanada abubuwa shekarunka 'yan kaɗan, ka kuma yi aiki masu ɗimbin yawa, Allah maɗaukin sarki ya karɓa. Sa'annan wannan karatun da ake yi, tunda ana rikodin ɗin shi ana gani, wani lokaci ka koma ka je ka sanya da kai da iyalanka da yaranka da sauransu, ku zauna ku ji, musamman babun da ya shafe ku kai tsaye, ku ji shi. Shi yasa na cewa malam an kusa gamawa, amma in an gama mu sake tishi. Ai ko noma da ake akwai maimai da ake ko? To saboda haka sai an yi maimai tukunna. To in aka yi maimai, wani lokaci littafi sai a karanta shi so 10, saboda mahimmancin shi da kuma abin da ya kunsa da kuma yadda za a amfani da su. Yanzu muna da buƙatan mu koyi abubuwa da dama a wannan littafin mai albarka. Muna da buƙatan mu tsarkake kanmu. Wani muna magana da shi ɗazu, yana cewa suna tare da wani, wallahi ya ce cewa malami ne mahaddacin Alkur'ani na fitan hankali, kuma in an zo ana karatu yana musu sallar tarawihi, yana yi yana zubo ayan Qur'ani yana kuka. Ɗalibinsa yake cewa, ya ce gama dai, wai ya gama karatun, ka gama kukanka matsiyaci. Malaminsa ne, gama kukanka macuci, saboda suna mu'amala ta kuɗi yana cutansa. So karatun daban, mu'amala kuma daban. Saboda haka ba ilimi ba shi ba ne. Za ka samu mutum bai da ilimin komai, amma wallahi in kun yi mu'amala da shi sai ka gode masa kuma ka dinga girmama shi, ka daraja shi. Saboda me? Saboda ya san mutuncin mu'amala. A yayin da wani kuma yana da ilimin, in dai maganin ilimi ne ba haɗa shi da kowa, amma wallahi in kuka yi mu'amala da shi ta bakin mata kare ba zai ci ba, saboda bai da mu'amala ko ƙanƙani. Ta magana ne, a'a ta harkan hudda ne na kuɗi, a hudda ne ta kaza. So dole sai mun tsarkake zukatanmu. Ba wai kowanne ne ka gan shi kawai shi kenan ba. Wani mutum za ka gan shi kamar walake walake, amma wallahi idan ya shi sa muke so in an yi addu'a mu ce ku ce amin, domin a cikin ku akwai wanda in ya ce amin Allah ya amsa kenan, har abada Allah ba zai walakantar da shi ba. Amma a zahiri mun gan shi sai mu ga shi bai isa komai ba, ba kowa ba ne. To saboda haka wajibi ne mu tsaya akan wannan. Muna gode wa malam da duk da cinkoson ayyukan shi ya yadda ya karɓi wannan darasi, ya zo yana karantarwa ɗin, kuma duk rintsi duk da makaran da yake yi, amma sai ya zo. Wani lokaci daga wajen aikin ya tashi ko gida ba za shi ba, haka zai taso ya taho. Wani lokaci zai tashi ya je wani wuri gosulo ya rufe da shi. Akwai ran da ma sai da ya sallah a wani wurin, ya yi waya ya ce gashi ne yana zuwa. An wani ne ya ce shi kenan. Kuma Allah ya taimako ba damuna ba ne, aka maka da damuna ne kafin ka zo ya ce a haɗa, sai su ce a haɗa sallah, a haɗa sallah. Shi yasa muka ce kuskure ne, ba dama wani mamu ya ce wa liman ya haɗa sallah, kuskure ne. Kullum muna faɗa, dole mu ebi tarbiyan. Ba dama daga liman ya shigo kawai mamu su tashi, kuskure ne. Watakila bai shigo da alwala ba, Musamman irin namu na zamani, kun ga bayan ɗaki da a cikin masallaci yake, wataƙila na taso da wuri na zo zan yi alwala, an tashi an yi, sai kaga mutum ya zama saroro. An yi, liman shi yake da yancin ya ce a tashi, ko an tashi an yi sahu, ladan ba da mai tare iƙama, sai liman ya kalle shi ya ce tare iƙama tukunna. Aikin ladan shine ya kira sallah, ga mutane lokaci yayi, amma aikin liman ne ya ce jama'a ku yi sahu, ladan ta da sallah, sannan ya kabara ya kabara. Shine musulunci. Banda musulunci ba wanda yake da wannan tsarin. Yanda za a cika masallacin daga nan har bakin titi, kowa ya ta hira, da an ce Allahu akbar Allahu akbar, sai ka ga nan da nan an mai da shi sahu, ba wani wanda zai zo ya gyara ka. Saboda haka yana da kyau in muna karatu mu dinga amfani da abin da muke karanta. Allah ya saka kowa da alkhairi, Allah ya sa mu ga watan Ramadan, Allah ya sa malam shi ma ya ga watan azumin Ramadan. Bayan sallah kuma mu zo mu dora in muna da rai da nisan kwana, in kuma mu mun tafi to su sai su ci gaba da dorawa. Abin da muke fata kenan. Dukkan wani mai alkhairi a zuciyarsa muna roƙon Allah ya ƙara bunƙasa masa wannan alkhairi. Duk wani wanda yake da sharri ko gilli a zuciyar shi, Allah ya kawar masa da shi. Sa'annan kuma mu yi ƙoƙari mu yafe wa junanmu. Duk wani wanda ya wani abu, ga watan azumi na zuwa, watan yafiya ne, watan alfarma ne, wata ne wanda ake buɗe ƙofofin aljanna gaba ɗaya, a rufe ƙofofin wuta. So kar ka ɗauka cewa akwai wani abu da ba za ka iya yafewa ba duniya. Ya ka ce ka yafe shi, Allah maɗaukin sarki shi ma sai ya yafe maka. Muna roƙon Allah ya gyara ƙasarmu, Allah ya daidaita mana lamarinmu. Wannan siyasa da take tahowa, Allah maɗaukin sarki shi ya fi sanin wane ne zai gyara mana ƙasarmu. Allah mun bar maka kayanka, ka zaɓa mana wanda ya fi alkhairi, tun daga kan matsayin shugaban ƙasa har zuwa matsayin 'yan majalisu har zuwa matsayin gwamnoni. Allah ka zaɓa mana wanda ka san su ne mafi alkhairi gare mu. Allah kar ka bar mu da wayanmu. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghiisu aslih lana shu'unana kullaha wa la takilna ila anfusina tarfat ayn. Zan bar malam ya cika mana da addu'a don ya fi ni iya addu'o'i, yana zakulo su manya manya.
Wurin ku muke koya malam. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اجعل نيجيريا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم خذ بأيدي ولاة أمورنا لما فيه رضاك. اللهم خذ بأيدي ولاة أمورنا لما فيه صلاح العباد والبلاد. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. رب ارحم والدينا كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا إلى سواء الصراط. اللهم بارك لنا في أزواجنا. اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم بارك لنا في تجاراتنا. اللهم بارك لنا في أعمالنا. اللهم بارك لنا في مصالحنا. اللهم بارك لنا في زراعتنا. اللهم بارك لنا في مكاسبنا. اللهم بارك لنا في كل ما نمد إليه أيدينا. اللهم بارك لنا في كل ما يمت إلينا بصلة. اللهم إنك تعلم حاجة كل واحد منا فاقض لنا حاجاتنا برحمتك الواسعة يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا، اللهم اغفر لنا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال، وضلع الدين وغلبة الرجال. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك العفاف، اللهم إنا نسألك العفاف لنا ولأزواجنا ولأولادنا ولبنينا ولبناتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن ترضى عنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تحبنا يا رب العالمين. اللهم أحبنا يا رب العالمين. اللهم ارض عنا يا رب العالمين. اللهم ارض عنا يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تحشرنا مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وارفع راية الدين، وارفع راية الدين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تأخذ بأيدينا إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اجعل أولادنا قرة أعين لنا في الدنيا والآخرة. اللهم بارك لنا في أولادنا. اللهم بارك لنا في كل ما أعطيتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نتضرع إليك ونعوذ بك من سخطك وعقوبتك يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء همومنا وغمومنا. اللهم ثبت القرآن العظيم في قلوبنا. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهل الله وخاصته يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم.